بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. In wa masu daraja wanda suke biye da mu a cikin wannan shiri kuma a cikin wannan tasha mai albarka, muna muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan shirin da muke ƙoƙarin komawa da nazarin wasu daga cikin ayoyin Qur'ani mai girma da suke tattaunawa akan abin da ya shafi makomar ɗan adam, wanda dama kuma kamar yadda muka karanta a can baya, ɗaya daga cikin harafin sakan Qur'ani shine ba da shiriya da kuma shirya da ɗan adam zuwa ga abin da ke shine kamalansa a ciki, da kuma nuna masa hanya ta yadda zai samu cin gajiyar halittarsa a doron ƙasa, wanda mun karanta ayoyi da yawa da Allah ke nuna ainihin hadafin halittar ɗan adam shine samun kusanci gare shi da kuma bauta gare shi. Wanda muka ce samun wannan gajiyan na halitta ɗin shi da kuma samun kaiwa zuwa ga kamala, duk da cewa ɗan adam Allah azza wa jalla ya halicce shi da wani irin shiri na musamman wanda bai ma wani wasu halittu irin wannan shirin ba. Ya sanya a cikin tsarin halitta ɗin shi abubuwa masu ƙarfin gasken gaske wanda suke taimaka mishi zuwa ga gano abubuwa masu muhimmanci, gano daidai da ba daidai ba, gano shiriya da ba shiriya ba, a cikin awa fagage da yawan gasken gaske, kamar hankalin da yake da shi, da ƙarfin tunanin da yake da shi, da kuma bincike na ilimin da Allah ya masa baiwa a kan shi, wanda yake da shi wajen binciken abubuwa da yawan gasken gaske, wanda yanzu tafiyan duniya tana ainihin kenan rawa ne da bazarsu a cikin fagage na bincike na ilimi daban-daban. Amma duk da haka ɗan adam, duk da irin wannan ilimin da yake da shi wanda Allah azza wa jalla ya bashi, duk da irin wannan ƙarfin hankalin da Allah ya bashi azza wa jalla ya masa ni'ima da shi, duk da irin wannan tunanin da yake da shi mai ƙarfin gasken gaske, amma shi kaɗai bai isa ba ya kai ya gano hanyar kamala wadda ta dace da shi a duniyarsa da kuma lahiransa ba. Tunaninsa gajiyayye ne, yana da iyaka. Hankalinsa gajiyayye ne, yana da iyaka. Akwai dalilai da yawan gaske gaske da sa abin da adam ya mallaka na ilimi shi kaɗai baya isa, yana buƙatar agaji da kuma ƙari daga Allah azza wa jal kafin ya cimma ainihin gajiyan halitta ɗin shi, kina ya samu amfanin halitta da Allah azza wa jal ya mishi, ya kowa zuwa ga kamala. Amma hanga ta addinin musulunci, amma ga ta Qur'ani mai girma, ɗan adam rayuwarsa ba ta zo ne kawai don ta fara a nan ta kare a nan ba. La, nan farko ne da zai fara a nan, zai tafiya kuma ya kare zuwa ga haɗuwa da Allah azza wa jal. Wato kenan makarantar musulunci, makarantar addini ta sha bamban da sauran makarantun ne da suke kallon ɗan adam a matsayin cewa daga nan ya fara kuma a nan zai yi rayuwa kuma a nan zai kare abadan. Kamar da Allah ke faɗa cewa masu irin wannan tunanin, wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa at-tahr, cewa ba wani abu ne bai illa kai wannan rayuwar mu ta duniya ce, za mu rayu mu mutu mu kuma rayu kuma ba abin da ke kashe mu in ba caccanzawan zamani ba. La, ɗan adam ba kamar haka ba, ba duniya ya zo ya rayu ba kuma ya mutu a duniya kawai shikenan ba ne ba abadan. Ɗan adam yakan fara tafiya a nan ne, amma ba nan ne makarasan shi ba. Ayoyi da yawa sun kawo muna cewa ɗan adam mafaransa a nan ne, ta aikin da ke farawa a nan ne, kuma nan ne zai yi ayyukan da ake buƙata ya yi, ya amfana da abin da ake so ya amfana da shi a nan. Amma babban cin gajiya da zai samu da kuma sakamako ba nan kawai ba ne ba. Na'am, wasu daga cikin sakamakon na ɗabbaka koyarwa addini da ɗabbaka wasu hukunce-hukunce da ɗabbaka wasu tsare-tsaren da addini ya zo da su a duniya, tun a nan duniya mutum zai fara samun cin gajiyansu. Misali, musulunci ya tanadar muna abubuwa da yawan gaske gaske a cikin tsarin shi. Za mu samu sa'ada ta kwanciyar hankali, zaman lafiya, yan uwantaka, zumunci, soyayya, samun haɓaka tattalin arziki, samun zamantakewa mai ƙarfin gaske gaske, da abubuwa da yawa wanda da yake hankuri tsawon lokaci yana hankuri ya ci mishi bai ci mishi ba. Amma a tsarin da musulunci ya zo da shi, tsarin da Allah azza wa jalla ya yi mai tare da adam ta hanyar annabawa alaihi salam, wanda shine musulunci da yake magana a kan shi, akwai wannan shirin da kuma wannan tanadar da cewa idan mutum ya ɗabbaka wannan tsari din zai samu duk abin da yake buƙata a cikin rayuwar duniya. Amma wannan ɗaya ne daga cikin farkon sakamakon da yake fara samu, amma akwai ƙarin sakamako, shine me? Shine lahira. Allah azza wa jalla yana cewa a cikin wata sura, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da ce ma abuta alƙaryu Duniya kenan, adadin suke cikin duniya, ganin sabbin wurare daban-daban, da a ce sun yi imanin, sun yi takawa, to da mun buɗe musu albarkatu da yawan gaske gaske daga sama da ƙasa. Wannan cewa ana iya samun akwai asar da yawan gasken gaske da suke ɗabbaka wajen karantarwa addini a duniya, a duniyance, wannan wani abu ne mai tabbatacce a karantarwa addini. Amma musulunci yana hangen ɗan adam cewa ɗan adam halitta ce wanda yana da alaƙa da kuma wata rayuwa ta daban, shine rayuwar lahira, rayuwar kiyama, cewa zai fara a nan kuma ya ƙare a ran kiyama. Can ne zai girbi sakamakon mafi girma wanda zai dinga dawama a cikin shi, wanda ya dace da shi da kuma dace a daidai abin da ya yi imani da shi a rayuwar duniya da kuma abin da ya ɗabbaka a rayuwarsa ta duniya tsakaninsa da mahaliccinsa da kuma tsakaninsa da ainihin sauran halittu da tsakaninsa da sauran 'yan uwansa 'yan adam gabaki ɗaya. A ran kiyama ne zai girbi sakamako wanda zai rayu da shi na dindindin a cikin ni'ima ko kuma dindindin a cikin azaba, ko kuma riska, ko kuma daidai yanayin aikin da ya aikata na kyawawan aiki ko kuma munanan ayyuka. Abin da ya sa ɗan adam, duk da cewa yana da ƙarfin hankalin da Allah ya bashi azza wa jal, wanda ba mai iya musu wannan ƙarfin hankali din, kuma musulunci yana cikin addini mafi addini wanda fi ƙarfafa ƙima ɗan hankali da muhimmantar da hankali, har ma ya mai da hankali ma matsayin cewa shi ne Allah azza wa jal yake kafa hujja ga bawa wajen sanin Allah azza wa jal da kaɗaitan shi da kuma imani da ainihin cewa annabtaka annaba da manzanni alaihi wasalam, duka da hankali Allah ke kafa ma adam da adam hujja. Ta hankali shine kuma san za mu shi mabuɗi na farko na asasi wanda mutum zai iya sanin Allah azza wa jal da shi, ya san annabawa alaihi wasalam da shi, ya kuma san abin da ainihin kenan ya wajaba a kansa da shi. Amma ɗan adam muka ce hankalinsa yana da iyaka, yana da iyaka a cikin tunaninsa, ba komai ke iya ganowa ba. Abubuwa da yawan gaske gaske suka ɓoyi gare shi. So da yawa yau abu zai bayyana gare shi, ya yi imani da shi kuma ya samu yaƙini a kan shi da tabbaci a kan shi, kamar yadda muka fita a can baya. Amma gobe kuma sai kuma ya ƙara samun ilimi, ya ƙara samun wasu ainihin dalilai da za su sa ya canza daga wancan ra'ayin da yake a kansa na da. Wannan kenan ba komai da komai ne yake gaban ɗan adam gaba ɗaya a lokaci guda ya zama a daga an buɗe mai komai da komai ba ne ba. La, yakan tafi ne yana sanin abubuwa, yakan tafi yana sanin abubuwa. Ta da bai da dukkanin ilimin komai da komai gaba ki ɗaya, bai da ilimin jiya da ilimin yau da ilimin gobe. Iya abin da yake da shi shine abin da yake bayyana a gaban shi a yanzu yanzu, wanda gobe ma zai iya canzawa idan ya sami ƙarin wasu ma'aluma, wasu ƙarin wasu kayayyaki na bincike. To kenan bai cancanci ya kawo ma duniya da kuma kansa tsari, ko kuma ba zai iya samar ma kansa tsarin da ya dace da shi a rayuwarsa ta duniya ba, balle ma a lahira ma. Saboda a duniya ma akwai abubuwa da yawa, sun abin da bai sani ba shine mafi yawa bisa ga abin da ya sani akai. Na ɗaya kenan. Bancin na biyu, ɗan adam a cikin iliminsa mafi yawa yana kallon abin da ke gabansa ne kawai. Alhali duniya ko kuma abin da muke ce ma halitta ko abin da muke ce ma reality yana da faɗin gaske gaske wanda ya fi ƙarfi da kuma yalwa fiye da abin da yake a gaban shi ko kuma yake ganin shi. Mafi yawa ɗan adam yana la'akari da abin da yake ganin shi da wayannan hanyoyin da yake mu'amala da duniya ta zahiri, abin da yake gani da idon shi, ko abin da yake ji da kunnensa, ko abin da yake dai mu'amala da yau da kullum ta hanyar wayannan hawas ɗin da yake amfani da su. Daga nan kawai yake yanke hukunci. Alhali akwai abubuwa da yawan gaske gaske wanda yake idonsa baya ganin shi, kunnensa baya jin shi, kuma haƙa'iq ne masu tabbatattun abubuwa a cikin wannan duniyar ma da yake rayuwa a cikinta. Shi yasa Allah ke cewa fala aqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Ina rantsuwa da abin da idan kuke kalla yake gani da ma abin da idan ku baya kalla akai. To idan ɗa da ya zo ya hidima kansa tsari da kuma wasu abubuwa don su ya sai samar maka sa'ada da kuma kamala a rayuwa, yanzu kawai iya abin da yake iya kallo a gaban shi na zahiri da shi zai dinga lissafi akai akan tsarin da zai yi. Alhali akwai abubuwa da yawa dubbai kuma miliyoyi na wasu haƙa'iq, tabbatattun abubuwa wanda kuma suna da alaƙa da kamalansa da kuma samun arzikinsa da samun abin da kuma makomarsa a duniya da lahira, wanda shi baya ganin su, bai san su ba ma balle ya lissafi da su. Ta dinna haka ne na ɗan adam yana buƙatar abin da zai taimaka mishi wannan zai kashe zuwa ga ainihin kenan kamala da sa'ada. Kada kawai a bar shi da ainihin kenan ƙuntaccen hankalinsa da ƙuntaccen tunaninsa da kuma iyakantaccen iliminsa. Ayoyi da yawan gaske gaske suna nuna akan me ɗan adam da yake kallon abubuwa a waje zahiri kuma yake amfani da shi, da kuma yadda iliminsa yake da iyakantacce ne sauransu. Allah azza wa jalla yana cewa ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Sun sana abin da yake bayyane na rayuwar duniya, amma dangane da lahira kuma su gafalallu ne. Wato kenan akwai abubuwan da mutum zai iya kalla a cikin duniya. A duniya ɗin nan ma mutum zai iya fahimta cewa akwai harafin da ada ke tafiya a kan shi. Idan mutum zai kalli duniya, kallo guda biyu ne. Mutum zai iya kallon duniya kawai a zahirin kallon duniya da sauransu kawai, abin da suke kai da kawo. Amma kuma akwai kallo na biyu da zai mata, kallo na basira, cewa idan kake kallon tafiya duniya idan take caccanzawa, take tafiya, jujjuyawa rana, jujjuyawan dare da yini, Jujjuyawan rana da wata da sauransu, kai ka san cewa kenan ba zai yiwu a ce wannan duniya ɗin ba ta da hadafi ba, babu inda za a ƙarasa a kai zuwa gare ta ba, kawai iyakacin ba kai kawai irin wannan rayuwar duniya ba ce ba. Duka wannan ni'imomin da suke cikin duniya, da irin wannan ɗimbin albarkatu da suke cikin duniya, da irin wannan tsarin da Allah ya maɗa a cikin duniya, wanda ta kai wasu bukatu shi ma baya ma iya samun su a cikin duniya ɗin nan. Kawai don kawai rayuwa a duniya ne kuma ya mutu ya ƙare kenan, babu wani hadafi. La, hankali idan mutum ya nazari sosan gaske gaske, daga wannan duniya zai gano cewa me lalle akwai hadafi babban gaske gaske, kuma lalle hadafin nan ana ci mishi ba kawai a cikin duniya ba, ba kuma nan ne kawai ya ƙare ba. Kamar da Allah ke cewa afa khasiftum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna tsammanin cewa mun halicce ku ne babu hadafi dan wasa, kuma ba za ku koma zuwa gare mu ba. To wanda bai kallon lahira da sauransu, bai kallon cewa akwai makoma, akwai hadafi akan halittar duniya, yanzu kenan yana kallon rabin duniya ne, ba yana kallon cikakkiyar duniya ba ce ba. Cikakkiyar duniya shine mai cewa akwai lahira kuma a bayanta, wa hum an akhiratuhum ghafilun. Haka yanzu da adam zai tsara kansa kawai zahirin kawai zakan na rayuwar duniya ne. Banci wannan ɗan adam kuma akwai abubuwa da yawa kamar da muka ambata wanda bai sani ba. Qur'ani ma ya itirafi da wannan. Shi yasa wurare da yawan gaske gaske Qur'ani na cewa aksarun nasu la ya'lamun, aksarun nasu la ya'lamun, walakin aksarun nasu la ya'lamun ko la yafqahun. Mafi yawan jama'a ba su sani ba, mafi yawan jama'a ba su sani ba. Ko kuma shi wata aya na cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, a cikin suratul Baqara. Zai iya yiwa ku so abu, ku ki wani abu, alhali kuma shi akwai alheri a cikin shi, a cikin shi alheri ne gare ku. Wannan abin da kuke kin sa, kuke kyamarsa, amma alheri ne a cikin shi ga abin nan gare ku, shine alheri gare ku. Kuma zai iya yiwa ku so abu, kuke hankurin cin mishi, amma wannan abin kuma sharri ne gare ku. Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Wannan kina da kina akwai abubuwa da yawan gaske gaske wanda bai sani ba, su suka fi yawa. Allah yana cewa cikin wata sura kuma wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba ba ku kuma daga ilimi ba sai ɗan kaɗan kawai aka ba ku. Haka bacci wannan kuma ɗan adam banci kasancewa kuma yana da iyaka a cikin iliminsa kamar yadda muka ambata a can baya. Ɗaya daga cikin abin da ke hana wa ɗan adam kaiwa zuwa ga shi ba zai iya ainihin hirar da kansa da kansa ba, ko kuma akwai zuwa wani haddin da zai iya kaiwa zuwa ga ainihin gano kamala, shine cewa hatta a cikin hukunce hukuncinsa da iliminsa akwai abubuwan da suke tasiri a kan shi. Yana da wahalar gaske gaske tsara a cikin hukuncin da yake yi da lissafin da yake yi, ya zama kawai tsallan tsintsan gaskiya da kuma zallan gaskiya kawai yake kalla. Akwai tasirin ainihin mizaj ɗin shi na abin da ya saba da shi na rayuwa da sauransu na yau da kullum. Yana kallon wasu abubuwa, shawa, abin da yake shawa, abin da yake manya na bukatun shi, suna tasiri a cikin lissafin da yake yi, suna tasiri a cikin tsarin da yake yi, suna tasiri a cikin mahangansa da tunanin shi. Allah na cewa in yattabi'una illa zan wa ma tahawal anfus. Ba sa bin komai sai zace-zace da kuma abin da rayukansu suke shawa, su suke na sha soye-soyen rayuka da mizaji ɗan adam yakan iya tashi da iya sa shi akai ya kauce ma gaskiya, ya kauce ma shari'a. Akan wani kina ɗan adam yana buƙatar me? Yana buƙatar hannu daga Allah azza wajal wanda zai kama shi zuwa ga shari'a. Banci wannan, ɗan adam yana da ta'alluki da abin da yake a cikin shi na son duniya da shawace-shawace da kuma abubuwan da yake kalla na ainihin kenan tarkacen rayuwar duniya suka iya jan ɗan adam ya kauce ma gaskiya a lissafinsa da kuma tunaninsa. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, inji Allah azza wa jal. Zuyina lin-nasi hubbu shahawat min an-nisa wal banin wal qanatir al-muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'am wal harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya. Duka wa'annan shawace-shawacen na mata, 'ya'ya, dukiya, sauran tarkace-tarkacen abubuwan abin nan jin daɗin rayuwar duniya suka iya jan ɗan adam ya kauce daga hanyar shari'a. A taƙaice, saboda ire-iren wannan dalilan ne muka ce ɗan yana buƙatar me? Yana buƙatar kamu daga Allah azza wa jal, yana buƙatar ainihin kenan shiriya daga Allah azza wa jal, yana buƙatar wani ɗauki daga Allah azza wa jal ta babin tausayin Allah azza wa jal, sada mai saboda ya kai zuwa ga ainihin kamalin shi. Daga nan Allah azza wa jal ya aiko annabawa alaihi musallam saboda su dinga ainihin kenan shirar da shi, wanda a can baya din ma ambata cewa ɗaya daga cikin hadafin aiko annabawa alaihi musallam shine me? Allah ya kira su da ainihin hudat, suna shiryarwa ne zuwa ga ɗan adam, su kai shi ainihin inda hankalin su ba iya kaiwa, su kai shi ainihin inda ilimin su ya gajiya, su ainihin taimaka mishi su kammala hankalinsa, su kammala ilimin shi. A cikin Nahjul Balaga, Imam Ali alaihi salam ya cikin hikima ya dunkule mana hadafin aiko annabawa alaihi musallam a cikin wasu awabe, yana cewa ba'asa ilaihim anbiya'a wa watara ilaihim rusula. Allah ya aiko annabawa zuwa ga 'yan adam, ya kuma jero musu manzanninsa ɗaya bayan ɗaya suna ta tahowa a jere, liyasta'duhum mithaqa fitrati wa yudhakkiruhum min sayyi ni'mati wa yahtajju alaihim bit tabligh Wa yuthiru fihim dafa'in al-uqul. Ɗaya daga ciki shine me? Su dinga tada musu da ainihin abin da ke cikin taskokin da ke cikin hankulansu. Akwai abubuwa da yawan gaske gaske a cikin na ilmuka da ma'arif da tabbatattun abubuwa wanda hankali mana iya ganowa a kusa a cikin hankula, amma ɗan adam yake buƙata? Akwai wasu abubuwa da suke danna wannan abin, suke rufe shi. Aikin annabawa ɗaya kawai ce, ɗaya daga cikin ayyukan annabawa shine me? Kakkaɓe wannan ƙura inda suke rufe hankali, suke sha makance hankali daga kallon gaskiya da ya kamata, suke sa ma kenan hankali na kallon abubuwa ba da ya kamata ba, suke ainihin takaita ilimin shi. Ɗaya daga cikin aikin annabawa alaihi musallam shine share wannan kura daga hankali, sai hankali din kallon abubuwa da ya kamata ya kalla din. Shi yasa ɗaya daga cikin sunayen ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da za mu iya fahimta ayyukan da annabawa suke shi ko kuma ayyukan annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ta hanyar kallon wa'annan sunayen da kuma wa'annan sifofin da Allah ke siffanta annabawa da shi kuma ya siffanta ma'aikin Allah da shi shine me? Fadhakkir innama anta muzakkir, ka tunatar, lalle kai mai tunatarwa ne. Allama Mutahhari, Allah ya ji kanshi, yana ta'aliki akan wannan ayatin cewa idan aka ce muzakkir, idan aka ce tunatarwa shine me? Akwai abin da mutum ya san shi kuma yana ainihin kenan tattare da shi a cikin kwakwalwar shi ko tunanin shi, amma yana iya gafala da gare shi ko ya manta shi. Aikin annabi shine mai tunatar da ɗan adam, dawo da shi zuwa ga hankalin shi. To abin da kenan buɗe mishi ainihin ƙofofi da kuma abin da ke da ya gafala da gare shi, sai ya hankaci wa'annan abubuwan da sauransu. To yanzu wa'annan annabawan salamullahi alaihim da suke shirya ɗan adam, suke kayan kama hannun ɗan adam, menene ayyukansu a rayuwar duniya? Muna buƙatar mu san kenan menene alaƙa ainihin ɗan adam da kuma annabi, kowane irin annabi kuwa, dukkan annaban da Allah azza wa jalla ya dinga jejjerowa, me ya ainihin rawar da suke takawa, me ya alaƙar su da ɗan adam, me yasa ɗan adam ke buƙatar annabawan da sauransu. Idan muka kuma ayoyin Qur'ani masu daraja, za mu ga Allah azza wa jalla ya jero jerin ayyuka da yawan gaskan gaske wanda suna ɗaya daga cikin ayyukan dukkan annabawa alaihi musallam da manzannin Allah, wanda daga cikinsu akwai ma'aikin Allah na ƙarshe sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Aiki na farko daga cikin ayyukan annabawa na asasi wanda Allah ya aiko annaba ga ɗan adam shine me? Na ɗaya, su mishi bayanin waye mahaliccin shi. Saboda fahimtar Allah azza wa jal, ko kuma ce cewa ɗan adam duniyar nan tana da mahalicci, yana da mahalicci, wani abu ne na fitira, ba mai inkarin shi. Ba mai shakka akan cewa duniyar nan tana da mahalicci, ba wanda kusan wujdanan, kusan kowa da kowa ya yarda da cewa akwai mahalicci wanda ya halicci wannan duniya din. Allah na cewa azza wa jal a hannu abin a harshen manzanni Allah azza wa jal yana cewa afillahi shak fatirus samawati wal ard. In za akwai shakka ma akwai kokonto akan Allah azza wa jal makagin sammai da ƙasa? Babu shakka akan cewa duniya ina tana da mahalicci. A hankali hankali yana hukunci akan duniya tana da mahalicci, amma wani irin mahalicci ne, ya za a gane shi? Wannan insha Allah a cikin jisa ta gaba za mu yi magana da annaba alaihi musallam suke taka rawa wajen kenan yin mu adam bayani akan waye mahaliccin shi kuma zai samu alaka da shi da kusanci da shi insha Allah a cikin jisa ta gaba. Allah ya shi ibadun mu, fatan Aisha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.